Assalamu Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cigaban littafin Dabaibayi na marubuciya Khadija Ahmad Kadi, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Masuta TV. Masu sauraro, ku daure ku danna mana subscribe domin samun labarai a kan lokaci. Jin abin da ta ce ya sa shi saurin waiwayawa baya. Daga lungun gado ya hango Nurse Munirat yashe cikin jini. Munu ta saki wani irin ihu tare da fashewa da kuka. Birmingham, London, UK. Zaune yake cikin wani tsadadden restaurant da ke fidda wani tsadadden ƙamshin rose flower da ke tashi ta kowane lungu da saƙo na wurin. Mata ne da maza baibaye da wurin, kowa na harkarsa. Da yawansu masoya, dan daga masu sarƙafe da hannun juna sai masu sumbatar juna. Wasu kam a rungume suke, kasancewar rayuwa irin ta waje ba wanda ya damu da abin da wani yake yi. Yayin da kowa ke harkarsa, shi yana gefe ne rungume da magazine. Duk da ƙarar takalmin da ta nufo shi bai hana shi ƙarasa abin da yake ba. Sai ma ɗaukar ƙaramin kofin whisky da ke bisa tebul ɗin yayi, ya kurɓa. Ƙamshin turaren Nina Ricci da ya bugo sa ne ya sa shi sakin wani lallausan murmushin da ya fidda sirrin kyawun fuskar shi. A hankali ya ɗago ƙwayar idonsa ya sauke saman kyakkyawar fuskarta. "Kimberly," ya furta cikin sanyin sauti. Tashi ta da sauri ta faɗa jikinsa tare da sakin siririn kuka. Ya isa haka Kim, please ki bar kuka, kar hankalin jama'a ya dawo kanmu. Bata kula shi ba sai ma duka da ta kai wa faffaɗan ƙirjinsa tana kuma shigar da fuskarta jikinsa. Ajiyar zuciya ta sauke, he know hakan zai faru dama, tana ɗaya daga cikin dalilan da yasa yake son dawowa. Bai kuma furta ko kalma ɗaya ba sai hannu da ya sa saman sumar kanta yana shafawa a hankali. Sai da ta yi kuka mai isarta, sannan ta ɗago, idon nan nata ya yi jage-jage. Duk mascara ta ɓata mata fuskarta, powder ta yi dabbare-dabbare, jan-baki kuwa duk ta goge masa shi a ash ɗin rigarsa. "Mine, ba zan kuma yarda ka yi nisa da ni ba, ko da hakan na nufin rasa rayuwata ne. Do you know the hell I went through duk sanadiyyar rashin ka? Mine, yaushe za ka gane irin soyayyar da nake maka? Dukkan numfashina yana fita ne da sunanka, don Allah kar ka kuma yin nisa da ni. Idan ba haka ba zan kashe kaina," ta ƙarashe a marairaice. Iska ya furzar daga bakinsa without saying a word. Ya ɗauko tissue ya share mata fuska, ya ja hannunta suka fita a motarta ƙirar Bentley. Daidai gidan da ke Street 11 Average Avenue suka tsaya sarƙafe da ƙugun juna. Suka nufi cikin gidan. Kai kana ganin su kaga masoyan da suka jima cikin begen juna. Ƙarfe 6:30 daidai agogon Najeriya aka idar da sallah a masallacin asibitin Getwell. Hashim da Bello suka jero a tare. Ƙasan bishiyar zaitun suka tsaya. Bello ya kalli Hashim ya ce, "Doctor, muna stressing ɗinka da yawa gaskiya." A da ba, amma yanzu ina jin yarinyar nan tamkar wata ta jikina." Jinjina kai Bello ya yi, "Amma doctor, what your view a kan case ɗin nan? Kuma me kake ganin ya kamata mu yi? Tsaya ma tukunna, har yanzu securities ba su samu wanda ya yi wa nurse ɗinka illa ba?" "Well, ya ce ba su samu kowa ba." "Amma sun kuma tightening security?" Ka gane ba, ni a nawa tunanin babu yacce za a yi ba wani noticing, nothing, nothing, mutanen nan su yi vanishing lokaci ɗaya, kuma bayan sun san cewar yarinyar su na nan. Ba ka ganin suna gudun kar a ga gazawarsu wurin kulawa da ita, duba ga barazanar da ake wa rayuwarta a gidan? Well, amma fa kar ka manta, he's ɗan ƙasa's brother. Dariyar ƙeta Bello ya yi, "A naka tunanin ba zai iya cutar da ita ba?" Ya ɗaga kafaɗa, "It is up to them. All I ni dai we have to get justice for this young girl." Wayarsa da ke ƙara ya ɗauko a aljihu.
Uncle You ya ga ansa a screen ɗin. A kunne ya saka, "My one and only uncle." Daga can ɓangaren ya amsa shi. Ya jima bai yi magana ba, zuwa can ya ce, "I will call him right away." Hashim da tuni mood ɗinsa ya canja ya ce, "Ni na san dole sai ya fara zuwa wurin baturiyar nan kan ya ƙarasa gida. Allah ya kyauta." Ya ja tsaki ya bar gurin. Bello da ransa ya mugun ɓaci ya shiga tattauna lips ɗinsa na ƙasa, idonsa ya kaɗa ya jajir, bango ya kai wa duka. "Why bro, me yasa, me yasa kake son lalata tarbiyyar da Ammi ta jima tana bamu? Irin kalar sakayyar da za ka yi mata kenan?" Wayyo Umma na, zai kashe. Tun ƙarfi Gwaggo ta girgiza ta, ta farka, kalle-kalle ta shiga yi, zuwa can ta sauke ajiyar zuciya ta ƙanƙame Gwaggo. Hannunta cikin na Munu, faɗi take, "Gwaggo, kar ku bari ya yi min, zai tsikara min allurar jikinsa. Ya ji wa nurse ciwo, yana ji min ciwo a jikina, wayyo ƙafana." Munu da ta dafa kafaɗarta ta yi saurin janye hannunta, daidai lokacin Hashim ya faɗo ɗakin. Gwaggo na ƙoƙarin gyara mata kwanciya suka hango jini na biyo cinyarta zuwa ƙafarta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," cewar Hashim wanda idonsa ya sauka kan jinin da ke zuba. Wata nurse ya ƙwala wa kira, aka ja gadon da take kai zuwa wani ɗaki, inda aka shiga bata taimakon gaggawa. Salati da sallallami Gwaggo ta shiga yi, faɗi take, "Shikenan, sun lalata mana 'ya, na shiga uku ni Haule. Me zan ma Ibrahim da Mariya?" Kuka ta shiga yi bilhaƙƙi. Munu da ke gefenta ita ma ta yi, da ƙyar suka yi shiru. Wucewar awa 1:30 Dr. Hashim ya fito. Jiki a sanyaye, ko ɗago kai baya yi, ya zo wucewa ta kusa da su. Munu ta tare shi, "Doctor, ya jikinsa?" A hankali ya ɗago ƙwayar idonsa ya sauke cikin nata da ke cike da ƙwalla. "Tana nan lafiya, bacci take." Da haka ya ja wata zuwa ofis. Gwaggo ta yi saurin zuwa ƙofar ɗakin tana leƙawa ta wata 'yar ɓula. Ɗan guntun murmushi ta saki, da gaske yake, bacci take Munu. Murmusawa ta yi, hawaye suka biyo kuncinta ta ce, "Alhamdulillah Gwaggo, to mu je mu ganta ko?" Girgiza kai ta yi, "A'a Munu, I think zai fi mu barta ta huta tukunna, zo mu jira a can." Ta yi pointing wasu kujerun ƙarfe. Bello guri ya samu ya zauna har aka kira sallar isha. Bayan ya shiga ya yi sallah ya fito, ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun shan iskan da ke harabar asibitin. Waya yake jujjuyawa a hannunsa, amma zuciyarsa ta jima a duniyar tunani. Kambali wata hatsabibiyar yarinya ce da ta yi wa rayuwar Anwar shigar bazata a lokacin da suke jami'a. Anwar ya kasance ɗaya daga cikin ƙwarin aji, ma'ana waƴanda ƙwaƙwalwarsu ta fi ta kowa ja. Hakan ya sa da yawa ɗalibai suke yawan zuwa gurin shi don ƙarin haske. Haɗuwarsu da Kimberly ya samo asali ne wani lokaci suna shekara ta biyu a jami'a, inda ta yi deferring semester kuma ta kasance ba ta ɗaukan summer course da ta dawo. Da semester ta zagayo sai Hashim ya haɗa ta da Anwar don ya ke koya mata karatu. Sam Anwar bai so hakan ba, don da farko ƙi yayi, sai da ya ga ran aminin nasa ya ɓaci ya amince. From the very first time da suka fara karatu Kimberly ta ji ita fa ko da za ta tafi tsirara sai ta mallaki Anwar. Tun daga nan fa tun Anwar na yakice ta har ya ƙyale inda ta kuma shiga jikinsa. Kai ƙarshe ma Allah kaɗai ya san iya abin da ke wakana tsakaninsu. Iska ya furzar idanunsa a rintse yana jujjuya kai, mafita kawai yake nema. A gefe ɗaya kuma yana mamakin abin da Anwar ɗin ya yi, wato dalilin komawarsa kenan. Hannu ya sa ya cakuɗa sumar kansa. "There's only one way out," ya ayyana hakan a zuciyarsa. Wata namba ya yi dialing, "Check your inbox." Ya kashe wayar ya shige cikin asibiti. Cikin reception ya hango su zaune. Gwaggo ta kafa tagumi, Munu kuma ta kwantar da kanta saman cinyarta. Kai ya girgiza cike da tausayinsu ya nufi ofis ɗin Hashim. Handle ɗin ya murɗa, daga ciki Hashim ya leƙo. Ganin waye ya sa shi buɗewa. Shiga ya yi jiki ba ƙwari ya shiga saman doguwar kujera ya zube. Shiru ya biyo baya, kowannensu da abin da yake ƙissimawa. Hannu ya sa ya shafo fuskarsa, a hankali ya shiga karantowa Bello abin da ya faru. Lumshe ido kawai yake cike da tausayawa yarinyar.
Kan ya miƙe ya fita. Wurin su Gwaggo ya nufa ya tsuguna cike da ladabi, "Hajiya, ku yi haƙuri. Komai yayi zafi maganinsa Allah." Ɗaga kai ta yi ya ci gaba. Hajiya, na ce idan babu damuwa zan so sanin alaƙarki da Samira. Numfasawa ta yi idonta ƙure a waje ɗaya ta shiga faɗa masa tsakaninsu. Cikin gamsuwa da bayanin nata ya ce, "Hajiya, ni sunana Bello Alfalla. Ni kuma malami ne a makarantar su Samira. Haka kuma aboki ne ga likitan da ke kula da lafiyarta. Ni lauya ne mai zaman kaina." Ah! Ya sosa kwantaccen sajensa. "Ina miki wannan bayanan ne bisa wasu dalilai wanda na barwa kaina sani. Which with time za ki sani insha Allah. Idan ba damuwa ko zan iya samun address ko don gaba?" A nan muke Sultan Road, gidan Alhaji Aminu. Noted. Ya tafi bayan ya yi musu sallama. Tashi Gwaggo ta yi zuwa ɗakin Sam biye da Munu. A lokacin wata nurse ta shiga ta dudduba ta, murmushi ɗauke a fuskarta ta ce, "Hajiya, 'yar nan taki is a fighter. Jikinta ya yi sauƙi sosai. Zuwa gobe insha Allah za ku iya tafiya gida." Let me go and give Dr. Hashim the good news. Ta fita da sauri. Da azama Gwaggo ta nufi bakin gadon. Daidai lokacin Sam ta fara tari tun ƙarfi. Munu ta taro ruwa a dispenser ta bawa Gwaggo ta bata. A hankali ta shiga buɗe ido har ta wangale su duka. "Gwaggona," ta furta cikin rawar murya tare da faɗawa jikinta. "You mean sun yi ƙoƙarin yi mata fyaɗe?" Hashim ya girgiza kai. "Haka ne, don duk alamu sun nuna hakan." Inna lillahi, she need a very tight security. Bari na faɗa wa uncle. 8 a.m. Birmingham, UK. Amina ya shagwaɓe mata tamkar wani yaron goye. Duk ya kanainaye ta. Shafa hannunsa ta ci gaba da yi wanda suke sarƙe cikin nata. Gyaran muryar uncle ce ta ɗauke hankalinsu, inda ya tura kujerar da yake zaune baya yana share bakinsa da tissue. Wayarsa da ke haske ya yi picking yana duba saƙo. Ya ce, "Anwar, yaushe ka iso garin nan?"